Tun daga wannan rana, ya ce shi ma sai ya sa wa kansa son ainihin cin kabaiwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa radiyallahu an hadha sahabi. Anna Allah ya ƙara yarda da wannan sahabi. Wato a nan wani darasi da za mu ɗauka, ganin annabi na so, ganin annabi yana son kabaiwa, shi ma sai ya sa ma kansa son kabaiwa, yana son abin da masoyinsa yake so. Ai innal habiba liman yuhibbu muti'u. Kaga hatta ma abinci kenan da ya ga annabi na son wani abinci, shi ma sai ya sa wa kansa son wannan abinci din. To haka ya mu ƴan uwa, mu rinka ƙoƙari duk abin da aka ji annabi na so mu ma mu so shi, bare kuma abin da annabi ya aikata ko ɗabi'u irin na annabin mu sallallahu alaihi wasallam, sai ma sai mu rinka ƙoƙari ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'un da aikata irin waɗannan ayyukan da yake yi. Ayyuka mafi son yiwuwan ayyuki gare shi babu kaman sallah. Yakan cewa Bilal bin Rabah, ya Bilalu arihna bis salah, ka sa kira mu, ka sanya mana hutu a cikin sallah, hutas da mu cikin sallah. To mu ma mu so masu tsaye da sallah akan lokaci, masu son yin sallah a cikin jama'a a masallaci, masu ƙoƙarin nafilfili, nafilfilin na rawatib, nafilfilin kafin farilla ko na bayan farilla, bare nafilfilin cikin dare, wanda yake ƙara kusanta bawa zuwa ga Ubangiji, wanda yake tarbiyyantar da zuciyar bawa, ya tsabtace zuciya, ya kai ga fadan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya soka, ka roƙe shi ya baka, ka nemi tsarin sa ya tsare ka, ya kare ka, ya kare maka mutuncinka. So abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, innal habiba liman yuhibbu muti'u. Allah ya ƙara sa zuciyar mu ta zamo masoyiya ga Annabi mu sallallahu alaihi wasallam, mai ƙoƙarin bin yayya zuwa gare shi. Annabi akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, in ta kama annabi yakan shiga kasuwa, amma ba kasafai ba sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana jaiz gare shi ta wannan sunna. Sa'annan wa yatazawwaju nisa, annabi yayi aure ya kuma tara da iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halalta masa ayin aure fiye da adadin huɗu da mu aka iyakace mana, mutum bayan aure fiye da huɗu, hudun nan su kenan. Amma annabi ya aure mataye har 10. Akwai adadin da ya aura, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, to kuma baya halalta maka bayan waɗannan mataye da kake tare da su, to ba mu halalta maka wasu matayen ba kuma na daban. Na'am. Haka yake da shi, Allah zai ba shi haihuwa. Bayan ya ba shi haihuwa, nan gaba in girma ya zo masa, in Allah sa ga yaransa da ya haifa a wuri farkon shekaru, sai kaga sun zo masa ainihin anu, su zama masa kafafu, su masa masu tallafa ma rayuwarsa, masu tafiya masa inda ba halin ya je. To yana daga cikin advantage, wato yana daga cikin muhimmancin auren wuri ga su matasa, amma fa ga wanda yake da hali ne. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghallu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wija'un. Haka annabi ya ce, wanda yake da hali daga cikin ku lalle aure, yana da inda zai zaunar da ita, zai iya ciyas da ita, zai iya tufatas da ita, yana da lafiyar da zai iya biya mata buƙata na wajen kwanciya, to yi auren nan shi mafi zamowa garkuwa gare shi. Amma wanda bai da hali, sai annabi ya ce ya yawaita yin azumi, domin azumi din ya rage masa sha'awa, azumi zai zama masa garkuwa daga fadawa ga aikata asha. Allah shi kyauta mana. Don haka annabi ya tazawwajun nisa, ya yi aure, ya rayu da iyalai, kuma ya samu hayayyafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi wa yafrahu kama yafrahu nasu, annabi yakan yi farin ciki, yakan yi murna kamar yadda sauran mutane suke farin ciki su yi murna. In abin farin ciki ya samu, annabi yakan yi farin ciki. In abin murna ya samu, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan yi murna. Don haka wannan ladubba ne, yana daga cikin ladabin rayuwa da zamantakewa tsakanin yan uwa. In abin farin ciki ya samu dan uwanka, ka taya shi murna. In abin jaje ya same shi na rashi, na hasara ko na rashin lafiya, ka je ka yi masa jaje. In rashin lafiya ne, ka je ka gaishe shi. Wannan hakki ne na yan uwantaka. Lallai kar abin murna ya samu dan uwanka ka ja ka yi gum, baka masa addu'a ba, baka yi masa fatan alkhairi ba, ba zai ji daɗi ba. Sai ga kaman ka baka murna ne da abin da ya samu, baka farin ciki da abin da ya samu, kana jin haushi, Kana jin ƙyashi, shikenan sai hasada ta shiga. Allah ya kiyashe mu. In kana tare da jama'a, ka taya su murna in abin murna ya same su, in abin jaji ya same su, ka taya su jajanta, ka jajanta musu, ka taya su nuna bakin ciki akan abin da ya faru din. To haka annabi yake, yabrahu kama yafrahu nas. Hasa in wani abu ya same shi na farin ciki, yakan yi farin ciki. In wani abu ya same su na farin ciki, yakan taya su farin ciki. Yakan yi murna in alheri ya same shi, yakan taya mutane murna da taya su addu'a in abin murna da farin ciki su ma ya same su. Kamar haka wa yadhaku kama yadhakun, annabi shi ma yakan yi dariya kamar yadda mutane sun in abin dariya ya kama su kan yi dariya. Illa dai shi fa annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin dariya irin dariyan da zai fitar wa mutum muru'a, wato dariyan da za a ga mutum baya da dattaku, mutum baya da kima, mutum ba shi da kamewa. A baya yin dariya irin na sauran jahilai, a yakan yi dariya ne. Ai aka ce yawanci dariyan annabi ma ya kasance tabassuman, yawancin dariyan manzon Allah tabassuman, murmushi ya fi murmushi akan kikkicewa da dariya. Saboda kecewa da dariya yana rage wa mutum kima. Ka ji mutum na dariya, baki ya buɗe baki yana ɗaga murya har daga nesa ana ji. A'a, kar ka yi haka ya kai ɗan uwa musulmi. Kar ki zama mai dariya kina ɗaga murya daga waje har ana jinki ana jinka, wannan bai dace ba. Yakan yi dariya irin dariyan da ya dace da babba ma'abocin mutunci da kima. Kamar haka wa ya hazunu kama ya hazanun, yakan yi bakin ciki kamar yadda kowa yakan yi bakin ciki. In abu bai masa daɗi ba, akan gani a fiskansa. So da sai da tana shirar radiyallahu anha take cewa in abu bai wa annabi daɗi ba, mun fi ganin abin a fiskansa, yakan nuna rashin jin daɗinsa ma wannan abin. To kamar haka kai ma in wani abin bakin ciki ya samu ɗan uwanka yana cikin damuwa, to kar kuma kai kar ka nuna abin bai dame ka ba, sai ya maka zato ya ɗauka bakin farin ciki kake da abin da ya same shi nan na damuwa. In ya faɗa cikin damuwa, kai ma ka nuna abin ya dame ka. In ma akwai yanayin yadda za ka taimaka masa wajen fishe shi daga wannan damuwa, kai ma ka yi. Kamar haka annabi sallallahu alaihi wasallam wa yabki kama yabkun, yakan yi kuka kamar yadda kowa ma yake kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi kuka in ya tuna lahira, in ya tuna abin da yake filin kiyama da halin da mutane da samu kansu a filin kiyama. Har ma yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la lahiktun qalilan wala bakaytum kasiran. Da kun san abin da na sani na mutuwa da abin da ke bayan mutuwa, da dariyanku ya zamo ɗan kaɗan, da kukanku ya zamo mai yawa. So ya gani, wato ta annabi ya ɗauka rashin lafiya ya kai har haka ba. Ai da ya ji haka sai ya taso da kansa, wani sahabi ya roko shi, da annabi ya zo ya karɓi wannan yarinyar, ita ce Umamatu, ya zo ɗora ta akan cinyansa. Da ya ga yadda numfashin yarinya yake dukan juna yana tunkuɗan juna, nan take fa fadat ainahu, sai idan dunansa ta tsatsafo da hawaye saboda tausaya ma wannan yarinya. Allahu akbar, annabi kenan, ya ji tausayin babba, ya ji tausayin ƙarami, ya ji tausayin namiji, ya ji tausayin mace, ya ji tausayin ƙaramin yaro, ya ji tausayin ƙaramar yarinya, har dabba ma annabi ya tausaya kuma ya umarni da a tausaya. Annabi sai ga hawaye yana tsatsafowa daga idan dunansa saboda tausayi. Lokacin yarinyar za ta cika kenan. Sai wani sahabi yake cewa Rasulullahi, kai da ka hana mu kuka, ka hana mu yi kuka, muka zo kana yi. Sai ce a'a, ba irin wannan kukan ba ne. Ai shi irin wannan kukan ma rahmatun yaj'aluhu Allah ta'ala, yaj'aluhu Allah ta'ala. Allah ne wannan kuka, irin wannan kukan da nake yi rahmatun, wata rahama ce, tausayi ce wadda Allah yake sawa a zuciyar wanda ya so a cikin bayinsa. Wato sai Allah ya zaɓe ka nema zai sanya maka tausayin mutane. Wani ai baya da tausayi, wani zuciyarsa a bushe take, wani baya da daɗin mu'amala. Ya ce a'a, to wannan kukan da kuka gana yi ai rahama ce wanda Allah ta'ala yake sanya ta a cikin zuciyar wasu daga cikin bayinsa. Kukan da annabi ya hana shine kuka da nishi, kuka da ihu, kuka da tashi ana da kuwa da gindi, ana abu kamar mutum ya hau bori, wayyo ni yasu. Annabi ce a bai tare da mu. Duk wanda in musifa ta same shi, ko wace musifa ya same ta, za ta rinka da'awar wail, wayyo ni yasu, wayyo na shiga uku na, wayyo ni wani na. A a a mutum babu laifi ya kuka, yana dan hawayensa, yana dan zuƙe majinansa, amma ban da ihu, ban da furta kalmomin da ba su dace ba. Mun rasa wannan muke nan, Ya su ba a shari'a ya hana wannan. Annabi ce duk mai yin haka baya tare da mu. Su da haka kuka irin na hawaye farin ciki, kuka na tausayi, kuka na tuna wani tashin hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba, ya fi kowa a nan. Hali irin na Muhammadu, ba macen da ta haifi kyakkyawa, ba macen da ta haifi mutum mai tarin kyawun ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a haifi irin Annabi ba, ba kuma za a haifi irin Annabi ba a halitta da matsayi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kai ka annaka qad khuliqta kama tasha, ka Allah ya halicce ka barranta daga kowane irin aibi, kamar yadda kake so haka Allah ya halicce ka sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wasallam. Allah ya halicce shi a tammi suratin wa akrami halatin mardiya, ga duk wani hali da za a yaba in mutum ya sifantu da shi, Annabi ya sifantu da wannan ɗabi'a. Shi yasa muke son sa, muke kuma fatan Allah ya ƙara mana son sa da koyi da halaye irin nasa, kuma Allah ya tashe mu tare da shi ranar gobe kiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.